Islamiyya da zango nan sai mu ɗungusa abin da ya shafi as-sujud. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To jiya mun kammala bibiya akan abin da ya shafi as-sujudu alal khamra, kuma an kawo mana hadisai 22. Malamin da ya littafi ya mana talkisi jiya, an gane komai, ya fitar mana da aya da tsakuwa gefe daban-daban. To yanzu kuma zai ce mana as-salatu alal hasiri, sallah akan tabarmar kaba, ita kuma ita ce al-hasiri. Wa min al-maqtu'i bihi ko maqtu'un bihi, yana daga abin da ake yanke hujja da shi me annahu cewa la khususiyyata lil khamrati, babu khususiyya ga ita wannan khamra a ce ita kadai ce kawai da asiya da aka yin an rasa ƙasa. An gani ko? Bal ba haka ba ne, hiya ahadu afradil nabatil ard, ita dai ɗaya ce daga cikin ɗaiɗaikun tsirran ƙasa, allazi yasihhu sujudu alaihi, wanda ya inganta in an yi sujada akai. Abin nan idil manqul mutawatirin, saboda abin da aka cirato daga littattafai mutawatiran, mutawatiri ma'ana kowa ya rawaito, duk wani malami na an dinga kawo mana a ce wannan a littafin wane ya kawo shi, littafin mai suna kaza, shine ake nufi da hadisi mutawatiri tiran tiran, kuma aje hakan zuwa ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. An gani ko? Sai ya ce mana abin nan huwa shine mutuwa ta shine annan nabiyya sallallahu alaihi shine manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya kasance kana yanzu alal hasiri, yana sujada akan tabarmar kafa. Kuma faqadi rawa Anas bin Malik ya rawaito daga wa ya ce anna Rasulullah, cewa manzo Allah hakika manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, sallah alal hasiri, yayi sallah akan tabarmar kafa. Ga lamba nan, ga littafin nan a ƙasa, Musannaf na Abdulrazak ko shine ya kawo juz'i na 1 shafi na 394, da kuma Sunan Ahmad bin Hanbali juz'i na 3 shafi na 179 ne ko? Sai kuma ina Musnad bin Ahmad bin Hanbali ko shine, da kuma Darimi shi ma ya kawo a juz'i na 1 shafi na 319. To shikenan, sai mu koma abin da ya shafi wancan ɓangaren. Wa an Anas, har wala daga Anas kala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka, ya kasance a hasanal menene nasi, a hasanan nasi hulqan, shi yafi mutane gaba ɗaya kyawawan ɗabi'u. An lura a haka ya fi mutane gaba ɗaya kyawawan ɗabi'u. Ko da ma Allah ta'ala ya ce abin nan wa innaka la'ala khuluqin azimin ko, to shi yake cewa qariban haka yake tahduru salah ko haka ne qariban din ne ko ba daidai na karanta ba, bari dan ƙara haziya. Yawwa, to haka yau farubba ma ka gani ko yana ce bari ƙara haziya. Farubba ma da yawa tahduru salatu, sallah takan kama manzo Allah ko lokacin sallah yakan yi, ka gani ko, wa huwa fi baitina, yana gidanmu. Waye mai wannan ruwayar? Anas ko? To ka gani ya ce da yawa sallah takan zo manzo Allah tsiran amince Allah tabbata a gare shi yana gidanmu. Fa ya amuru bil bisati, sai umarni aka masa shimfiɗa, allazi tahtahu, abin nan wadda take haka yake tahtahu ko fayukannisu, wanda take kasansa a share ta. Ma'ana inda yake zaune in ya zo bakunta, idan an yi alwala za a yi sallah. Ka san ai wani gidan in ka je ko kana zaune ko a ɗakin sissa, in lokacin sallah ya ai kaga zaka dan kakkaɓe ne sai ka miƙe kawai ka ci gaba da sallah. Ba zai ce ku kawo min dadduma ko wani abu mai alfarma. Annabi ba kawai gunda yake zaune nan zai ce a kakkaɓe a yi sallah, ba zai ce ku kashin faɗa ba. Ka gani ko? To kaga ashe ba ƙaramin tawazu ne yasa irin wannan abin da manzo Allah inda yake sallah ta kama nan yake bin iyaye kakkaɓe, sai ya kabbara sallah a ci gaba da sallah, ba sai an sake wasu shimfiɗu da sauransu ba. To kaga wannan ba ƙaramin karantarwa ba ne ba shi ma ko. To sai yake cewa wadda yake take ƙarƙashin su shimfiɗa, fayukan nisu, sai a share shimfiɗa, summa yundahu, Sai a ɗan yayyafa ruwa. Ka ta yanzu gane tabarmar kaba ce. Kaga ita tabarmar kaba na ɗan share ta kuma tana da tauri, amma aka ɗan yayyafa mata ruwa takan yi limus. An lura inda mutum ya san al'adar tabarmar kaba, wundi ce ko tabarma ce normal, da aka yayyafa ruwa takan yi laushi haka, a gani ko? To shine. Thumma ya ummu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi imamanci, ma'ana ya limanci, shine ya ummu sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka. Wa naqumu khalfahu, mu kuma mu tsaya a bayansa, fa yusalli bina, yayi mana sallah. Wa kana bisatuhum min jaridin nakhli, shimfiɗarsa ta zamo ta gagaran dabino, kabar dabino, ma'ana shimfiɗar da ake kai da kabar dabino jama'a ƙasa gata kai. Allahu akbar. Ga nan ba nan ko ta biyu. A ina ka samo wannan hadisi? Sahihu Muslim juz'i na 1 shafi na 457, da Sunnanul Kubra na Baihaqi juz'i na 2 shafi na 436, wal Bidaya wan Nihaya, da Bidaya wan Nihaya juz'i na 6 shafi na 38. An Ahmad wasiratuna, daga Ahmad da kuma siratuna ja shafi na 129, wa Musnad Ahmad juz'i na 3 shafi na 212, da kuma Ar-Rasb Rasbu littafi ne shi ma shafi na 280 da abin da ya shafi 8, da Sunanu Darimi juz'i na 1 shafi na 295, shi ma ana aka samu wancan hadisi. Wa anhu aidan, har wala yau dai daga shi Anas ɗin nan ya kuma cewa inna jaddatihi Mulaika da'at Rasulullahi, kakarsa da ake kira da Mulaika ta kira manzon Allah wata rana sallallahu alaihi wasallama li ta'amin, ta hada walima da ake Laraba suna da irin wannan takarrumi, an hada walima sai tabarruki a kira manzon Allah ya bakunce su saboda a samu albarka. Sai manzon Allah ya je, to da ya je ya ce sana Allahu fa akala, walima da ta san'anta masa da ya je ya ci minhu daga ciki, ya ci abin da ya ci. Sun maƙala umu, sai manzon Allah ya ce ku tashi, abin nan fasalla ma'akum, an lura, umu fasalla ma'akum, qala Anas fa usallikum ma'akum, ya ce ku tashi in sallah tare da ku. Sun gama cin abinci kuma ya ce ku tashi mu yi sallah. Qala Anas, Anas sai bin Malik sai ya ce fa qumtu ila hasirin lana, sai na tashi zuwa ta tabar makaban mu, qad iswadda min tuli ma labisa, ta yi baki saboda tsananin shimfiɗa da aka yi da zama da ake, kasan shimfiɗa ta zai a shimfiɗa yi. To ya ce sai muka miƙe akan wannan shimfiɗa wadda take ta yi baƙi saboda tsawon shimfiɗa ta da aka yi. Fana zahatu sai na yayyafa ruwa a kai bima'in da ruwa. Faƙama alaihi Rasulullah, manzo Allah sai miƙe a kai, ka gani ko, sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka. Fasalla abin nan aka yake, na'am, fasalla lana, sai mana sallah. Alhadis, ya ce wannan hadisi ne, ina aka samo shi? Sahihu Muslim, kun ga nan ba, juz'i na 1 shafi na 457, da Sahihul Bukhari juz'i na 1 shafi na 107 zuwa na 118, ai 218 kai, da kuma Sunan Darimi juz'i na 1 shafi na 295, kuma Nisa'i juz'i na 2 shafi na 85, da Abu Dawuda juz'i na 1 shafi na 166, wa Musnad Ahmad bin Hanbali juz'i na 3 shafi na 130, wa Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari juz'i na 1 shafi na 411 zuwa na 412, da Musnad Abi Awana juz'i na 2 shafi na 80 daidai, da kuma abin nan menene Taysirul Wusuli ko juz'i na 1 shafi na 300 da abin da ya shafi 15 haka yake. Yawwa, to za mu juya baya kenan ko. Ya ce mana wa an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri annahu dakhala ala Rasul, ya ce wata rana ya shiga wajen manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, a abin nan da iyalan gidan tsarkaka. Fa wajadahu yusalli ala hasirin, sai ya same shi yana sallah akan tabarma ta kaba, yasjudu alayhi, yana sujada akai. Shi ma ga lamba nan musa ko ƙasa, Sahihu Muslim ne ya kawo juz'i na 1 shafi na 458 ko zuwa na 369, da Musnad Abi Awana juz'i na 2 shafi na 79 shine. Sai mai kuma daga Anas bin Malik har wala ya kala ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka ya kasance ya zuru Ummu Salama, yana ziyartar Ummu Salama a hayanan lokaci bayan lokaci.
Fa tadrukuhu salah, sallah ta kama shi kuma, fa yusalli ala bisadin, sai ya sallah akan shimfiɗa lana tamu, wa huwa hasirin, kuma tabarma ce ta kaba, ka gani ko, ta talakawa irin tamu, ka gani ko. Yanzahuhu, sai ai masa, sai ya rarrabi yayyafi akai bilma, da ruwa kawai. Abin da ake mata kenan, a yayyafa mata ruwa saboda ta yi laushi dan yi tubis. Daga ga namba nan a jiki ko namba na biyu, a Tabaqatul Kubra, juz'i na 8, shafi na 312, Sunan Abi Dauda, juz'i na 1, shafi na 177. Sai kuma me? Na'am, wa qaribun minhu, da kuma wani wanda ya kusa kama da shi, ita hadisin riwaya kenan, a cikin Musnad Ahmad, juz'i na 3, shafi na 226. Shikenan, mu kuma komawa ko abin nan, wa fi menene shi kuma za mu yi yawa, wa fi Tabaqatul Kubra ko Libni Sa'adi, juz'i na 1, shafi kafiya ta biyu, shafi na 159, daga Anas kala ya ce ra'aituhu, na gan shi, fi baiti Abi Talha, a gidan Abi Talha, yusalli ala bisatin, yana sallah akan shimfiɗa. Wa qad taqaddama anna bisatuhum, kuma ta gabata cewa shimfiɗa gidan shi wannan Abi Talha din a wakati izin, a wannan lokaci, kana min jaridin nakali, ta kabar dabino ce shimfiɗa gidan. Wa ya gani kenan? Ra'aituhu, damiri ya kawo. Yawwa, ka gani ko? To shine. To saboda haka su kuma shimfiɗar gidansu jaridin nakali ce. Wa fi nafsil masdar, a cikin wannan masdar din har wala yau inda ya kawo wannan littafin, qala sallallahu alaihi wa sallam, ya ce qala, ya ce salla bina rasulullahi, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa yayi sallah tare da mu, abin nan, fi baiti Ummu Salama, a wannan din gidan Ummu Salama, ala hasirin, akan tabar makaba, qad taghayyara min alqidami, ta canza saboda tsufa, shine qidam, ma'ana ta daɗe. An lura? A wana zahahu bi shay'in min ma'in, sai masa yayyafi da wani abu na ruwa, fa sajada alaihi, yake sujada akai. To sai ya ce mana ahadisu Ahlul Bait ko? To shi muna iya barin sa ai gobe Allah ya kai mu yau juma'a ma ko? To shikenan, insha Allah sai mu yada zango nan, bari mu maimaito. As-salatu alal hasiri, sallah akan tabar makaba. Wa min al maqtu'i, daga cikin hujja mai yanke shakku, annahu, cewa shi manzon Allah, ko maqtu'i bihi, abin yankan hanzari da shi, ma'ana abin kafa hujja da shi, annahu, cewa shi manzon Allah, la khususiyata, shine babu wani khususiya lil khumra, da ita khumra ko khamra, bal hiya ahadu afradul nabatil nabati, ita dai ɗaya ce daga cikin nabatul ardi kawai. Ba wai an ce dole sai khamra ba. Duk abin da ka san an yi ko ba khamra ba, in dai da wani abu ne aka saƙa shi, kabacce ta dabino ko ciyawa ko maiya ce ko me ake ce mata wannan kura, menene din kura ake cewa, da jan ramno ne da waye, duk koma da me aka yi. To shine shi yake ce mana yasifu sujud, ya inganta a sujada alaihi akan sa, idin manqul, domin abin da aka ciro na hujja akan haka mutawatiran magana ne, ma'ana kowa ya kawo, kuma sannan har zuwa ga manzon Allah. Huwa shine annan nabi sallallahu alaihi wasallama, shine cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa, kana yasjudu alal hasiri, yana sujada akan tabar makaba. Faqadu rawa Anas bin Malik, Anas dan Malik ya rawaito anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, salla ala hasirin, yayi sallah akan tabar makaba. Daga Anas har wala yau, kana Rasulullah, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa, a hasanan nasi khulqan, ya fi mutane duk gaba ɗaya kyawawan ɗabi'u. Me yasa ka faɗa haka? Ya ce wallahi fa rubba ma tahduruhu sala, da yawa sallah take kama manzon Allah, huwa fi baitina, yana gidanmu, ka gani ko, fa ya amuru bil bisadi, sai umarci mu kawo masa shimfiɗa, allazi ta tahu, wadda muke kanta, ka gani ko, fa yakanusu, sai ya share ta kuma, ka gani ko, fa yukannasu, ya umarni da tabarmar da yake kai, ce ko dan kakkaɓe min shimfiɗan nan ba za mu yi sallah ba, ku kawo min wata ba. An lura? To shi sun mai yanzu sai nan sai ya faɗar ruwa, sun mai ummu, sai manzon Allah ya limanci sura, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka. Wa naqumu khalfahu, mu tsaya a bayan sa, fa yusalli bina, ya mana sallah. Wa kana bisatuhum min jaridil naqal, kuma shimfiɗar gidansu ta kabar dabino ce. Wa anhu inna jaddatahu, cewa kakarsa wata rana Mulaika, ana kiranta da Mulaika, da at Rasulullah, ta kira manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, li ta'amin sana'atuhu, da wani abinci da ta yi, ta ce annabi ya zo ya sa albarka. Fa akala minhu, ya ci, sun maƙala, sannan sai manzon Allah ya ce qumu, Fa usalli ma'akum, ku tashi kuma in yi sallah tare da ku. Qala Anas, Anas sai Ibnu Malik sai ya ce fa qumtu ila hasirin, sai na tashi zuwa abin da ya shafi tabar malana tamu, kad iswadda, ta yi baƙin kirin, min tsuli ma libsi ma labisa, saboda daɗewa da ta yi abin nan a duniya. Fa nadhahatuhu ko fa nadhahatuhu, sai na dan yayyafa ruwa akai, bima inda ruwa. Fa qama alaihi rasulullah, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi da yana tsarkaka ya miƙe tsaye akai, fa salla lana, ya mana sallah. Alhadis, ya ce hadisi ne ya kawo mana shafin, yanzu ba sai maimaita. Daga Abi Sa'id al-Khudri annahu dakhala ala rasulillah, shi ma ya ce ya shiga gidan manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallama, fa wajadahu yusalli, sai ya same shi yana sallah, ala hasirin yasjudu alai, akan tabar makaba yana sujuda akai. Wa anna Anas bin Maliki qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Anas dan Maliki ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata da iyalan gidan tsarkaka a gare su ya kasance ya zuru Ummu Salama, yana ziyartar Ummu Salama a hayanan lokaci bayan lokaci, fatadrukuhu sala, sallah ta kama shi, fa yusalli ala bisatan lana, sai ya salla akan shimfadar mu, wa huwa hasirin, kuma tabarma ce ta kaba me abin nan, yanzahu bil ma, sai dai dan yayyafa masa ruwa ta dan yi laushi laushi. An lura daga Abi Sa'idi ya la kala ya ce salla rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ala asiri, manzala yayi sallah akan tabar makaba. Wa fi tabaqatul kubra li ibn Sa'di, juz'i na 1, kafiya ta 2, shafi na 159, daga Anas dan Maliki qala ra'aituhu fi baiti Abi Talha, na ga manzon Allah a gidan Abi Talha ya salli ala bisatin, yana sallah akan shimfiɗa. Wa qad taqaddama anna bisatahum, alani ya gabata kuma cewa su shimfiɗar gidansu a wakati idin a wannan lokaci kana min jaridin nakali, ta kabar dabino ce. Wa fi nafsil masdar, a nafsin wannan masdari da aka kawo, qala sallallahu ya ce sallabina rasulullah, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka yayi sallah tare da mu fi baiti Ummu Salama, a gidan Ummu Salama, ala hasirin, akan tabar makada kaba, kad tagayyara, ta canza, min alqidami, saboda dadewa, wa nadahu bi shay'in min ma'i, sai mata yayyafi da wani abu na ruwa, fasajada alaihi, manzo Allah ya rinka sujuda akai. To insha Allah za mu yi nan nan, sai Allah ya kai masatun sama. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah muna taya manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi murna da zagayowar watan haihuwansa, da kuma ranar da ta gabata ya zama ranar Laraba 12 ga wata, kamar yadda wata ruwaya ta ce mana. To wannan kenan, kamar jiya ma mun dan ce wani abu dangane da abin da ya shafi haka. Sai kuma akwai falaloli. Na san a Katsina akwai batun maulidi da ake, to Harisawa sukan ɗan yi wani wasa na abin nan, wasu ƙwallo da 'yan faretuttuka haka kafin ma ranar maulidi. To ranar maulidin ta taho, ranar da za a yi, akwai wani bawan Allah, na ce mai yaro, to bari in ce mai tun da yaro ake cewa, irin dai masu ƙoƙarin nan irin su Malam Badaru haka, an lura shi ne yake riƙe da kayan fareti na 'yan Amirul Imam Zainul Abidina, kayan wasan su za su. To gobe za a yi, sai aka kira shi aka ce masa kayan nan suna wanke, sai ya ce eh, a wanke suke. To ya manta ashe an yi ƙwallo sun yi datti. Sai da ya je ya duba sai ga suna da datti. To sai yake so kuma ya wanke su zuwa washe gari, ta yadda za a fita a yi shi wannan abin nan, yawwa, wasan da za a yi da su. Kuma daɗa sai zazzaɓi ya kama shi, ka lura. To shine sai ya kwanta, sai ya ce da ƙanwarsa ya siyo omo, ya ce ta raba omon gida biyu, ta zuba kayan wannan na Harisawa a ruwa, sai ta jiƙa su da wannan rabin omon. In ta jiƙa, in an jima in ya tashi, bai gwada ma bai da lafiya ba, zai wanke. To da ya kwanta kuma wajen kwance sai ya tawassuli da Imamu Zainul Abidina, ya ce dan darajarsa Allah kamar lafiya in tashi in wanke wannan kayar kan na ji kunya, ban san ba su da suna da datti ba, kuma gashi zazzaɓi ya kama ni, yanzu gobe zan rasa yanda zan. Sai ya kwanta. To da ya kwanta ɗin kuma sai bai tashi ɗin ba, ba rasuwa ya yi ba, yana ya daɗe yana bacci yanayin jikin. To a baccin ne sai ya mafarki da Imamu Zainul Abidina tsakar dare, har dare dai lokacin an riga an makara. To yana baccin sai ya mafarki da Imamu Zainul Abidina. Sai Imamu Zainul Abidina ya ce masa kakka samu damuwa, wannan kayan nasa an wanke su. Muhammad ilimin ko yana farka daga bacci ya fito tsakar gida, sai ga tsakar gidansa duk an cika ta da shanya, an shanye kayan tsaf. Kuma.
Kuma oman da aka raba biyu aka jiƙa da rabi, rabin ga yana ƙasa, shi ba a taɓa shi ba, iya wancan ɗin ne. Kuma an yi wa kayan wankin da ba a taɓa musu irinsu ba. Harisawa, jama'a kuna ji fa, kayan Harisa na wasa, ina masu wasa da ƙadarin Harisa. Imamu Zainul Abidin ne ce kakka samu damuwa, na sa an wanke muku wannan kaya. Kuma aka tashi ga yadda aka jika sauran oman gashi nan, wannan ɗan kaɗan ɗin da aka jika da shi ne Imamu Zainul Abidin ya sa aka wanke kayan, kuma aka matse aka shanya. Jama'a, wannan ba ƙaramar aya ba ce ba akan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin maulidin da kuma abin da wannan da yake faruwa na irin ayoyi. To ya kamata a ce mai rigima da wani al'amari da shi bai gane ba, ya kamata mutum in zai rigima da abu yana da yaƙini da hujja. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ƙiyayya, gaba da mutane ko munin sa idanka kar ya sa ka kai abin da ba adalci ba. Me adalci? Kai abin da ka sani, abin da yake da yaƙini akai. Ba a yi girbo akan tabarkin Allah sai abin da aka sani. An lura shi ma in kana yi, idan na gaba da kai ce na fi ka sanin wannan abin, ai mun san da shi, kawai a ba su, to sai ka bari, sai ka basar. Daman kana yi dan waye? Yawwa, to jagoran ka zuwa ga Allah ya ce to basar, sai ka basar. Amma kowane kan kallafa kansa kila gaba da wasu bayan Allah bai san matsayinsu ba. Shi wannan ɗin kaga ma inda ake ina aka ce ana yawan yana samun matsaloli ta kowane janibi. An lura, amma sai gashi Imam Zainul Abidin ne ya ce an wanke musu kaya. To kaga wannan aya ce daga cikin ayoyi na wannan hanya ta Susaid Hafizahullah ko. To mun gode Allah ya ƙara ƙyale mu tare da Annabi Muhammadu da iyalan gidansa tsarkaka. Sai abin da ya shafi kaman jiya ne ko, ina jin akwai jikokin manzo Allah ƴaƴan Sharif Rabiu Usman Baba. Naga kamar an ce sun yi haɗari a cikin jirgin ruwa ko, su wa'annan wanda sai gaje shi ne suka maye gurbinsa. Kila ma ko wajen maulidi za su je ranan sun dawo ne ma. Allahu akbar. To ka gani ba, suka yi haɗari a ruwa gaba ɗaya, su guda biyun nan kowanne ya yi shahada daga cikinsu. To shi ya yi manyan baƙi, amma dai gaskiyar magana an girgiza al'umma ko, tunda kaga ko ba komai suna ebe suna rage mutane kewa ta shi Sharif Rabiu Usman Baba. To kuma Allah madaukakin sarki shi kuma ya matsu da su, Annabi Muhammad ya matsu da kuma kila har shi ma kansa Sharif Rabiu Usman Baba din shi ma ya matsu su zo din, wasu su ƙara zuwa daga ciki, tunda wannan al'amari ne na Allah madaukakin sarki, kuma daman lahira can ne ake soyayya ta haƙiƙa. An lura, to su dai sun yi gaba. Allah ta'ala muna tawassuli ka ba mu albarkacin su. Abin da muke yi na Annabi Muhammadin nan, Allah ka karɓi rayuwar mu a haka, kar ka canza mu, ka ƙara mana ƙumaji har sai mun rasa rayuwar mu saboda Muhammadu Rasulullah, kamar yadda waɗannan bayan Allah suka yi. Babansu ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya yana hidimta manzon Allah, ya bar su magada, su ma kuma suna sun riƙe, sun share hawayen babansu, su kuma yau Allah ya share musu hawayen wahalar rayuwar duniya. Tunabiya kuma su daɗa shikenan sai labari, sai dai je su ce ai baba duniya ba daɗi, sai ce Allah sa su mama duk su to kwanan nan, duk je su je masa wannan bayanin ai ba daɗi. Akwai wani yana na wani tsoho yana haɗa hanya, shi aka ɗora yanzu yana ana gasa jama'a. Yanzu baba man fetur da ka to nawa ne? Ya masa bayani ya ce to wallahi yanzu 600 har da naira 20. Ya ce iye 600 dai ya ake yi? Ya ce wallahi baba duniya ba daɗi, ba daɗi, kawai dan muna cikin Annabi Muhammadu ne, mun gode da Annabi ya jawo mu, Allah ya jawo sauran ƴan uwanmu duk sai sun faɗi haka. Ya gani DJ Idi ya faɗi wannan abin, domin rayuwar duniya yanzu ba ta da daɗi, dan dai fatan mutuwa haramun ne, amma wanda ya je can zai wa nan fata Allah ya gaggauta gudo da kowa. An lura, ba haka Alƙasim yawa Imam Hussein ba, da ya ce ina jin kishirwa, shi ma ya ce ina jin kishirwa, taɓa halhe na ka ji. Ya ce kishirwa nake ji baba, ya ce kurkusa kakanka zai shayar da kai ka kusa. Ile man kuwa ana sare masa kai, ya ce ya babana Husaini, kai maza maza ka zo ga babana, ga kakanmu da ruwa mai sanyi, na sha ruwa wallahi, ga Muhammadu Rasulullah ya bar ruwa na sha, kai maza ka baro musu duniyar su ya babana Husaini, maza ka baro musu duniyar su. To ka gani ko? Ka gani ko? To cika alƙawarin Allah kenan. To wa'annan bayan Allah alhamdulillah hidimar manzon Allah suka tafi, ita kaɗai ta isa su shahada, kuma sannan a ruwa, a gani ko a cikin ruwa an je kuma an dawo ne an isar da sako. To alhamdulillah aiki ne ya kare, kowa kaga an ɗauke in matsayi ne, su jikokin annabi ne ko da lokacin sa yayi akai Sai dai kawai masoya suka yi ta kuka. To muna roƙon Allah madaukakin sarki mu karanta musu qul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai lada zuwa gare su. Ba mu riƙe sunan ba, na san dai akwai batun salatul wahasha, kuma kila sai yau za a yi musu sallah ma. Ko an yi jana'iza jiya? Yau ko? Yawwa, kaga sun mori rana. Ko sun mori rana ranar Juma'a. Da gani ran Alhamis tafiyar ta kama, kuma yau za a kai su wajen kakansu ranar Juma'a. To makaranta qul huwallahu, kaga akwai batun salatul wahasha kenan ko? To lalle mutane kar su manta. An ce wai masu Hausa suna cewa wani ma ya rawa ko, to an yi wa wani salatul wahasha ma balle jikokin annabi. To kaga ya kamata a bi su da salatul wahasha, sai dai ban riƙe suna ba da ban abun ji kabin, amma dai yana nan a sama da a rubuta ko. To duk za a gani. Allah ya musu rahama. Makaranta qul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai musu ita kaman saukan alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta qul huwallahu kafa uku da bismillah, waɗanda suka riga mu da zuwa lahiran nan tun daga Adam zuwa yau, Allah ya kai musu, ya bai kowa a madadin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta qul huwallahu kafa uku da bismillah ga mu da sauran al'umman mu da suke raye a doron wannan duniya. Allah ya kare mu daga sharrin sauka daga tabarkin manzon Allah. Kuma 'yan faɗa wuta masu gajen haƙuri ake cewa, ko 'yan gani ba abin nan ba su bari ba, ma 'yan gani ba ƙyalewa. Allah ya kame bakin su kasi sabo a wannan abun. Dan mun ga yadda aka dinga ta surutu lokacin shahadar fadan bege ko, har wasu ma sukan ce masa wai wali mai fiyano. Kuma zai sha mamaki, zai ga wali mai fiyano a farfajiyar kiyama yana majalisi. An lura ba izgili ya kamata mutum ya yi ba. Wannan bayan Allah iya fahimta su suke hidima ta manzon Allah ko, iya fahimta su da Annabi Muhammad. To ka kyautata musu zato suna tare da Annabi. Ka gani ko, almaru ma man ahabba. Kai ma kuma wanda kake so iya fahimtan ka in ka tashi kana tare da wannan abin da kake. Amma mutanen nan sai su rungumi rigima. Yanzu kwanan nan kaga ai Sheikh Giro Argungu ko, Allah ya ji kansa ya rasu ko, kaga aka kawo abubuwa kyawawa. Haka ya kamata a ce su ma sun koya. Kuma duk ɓangarorin za ga ana addu'o'i illa nadiran. Kuma nadirin nan wanda ga yana kutso da wasu maganganu marasa dacewa, mafi yawa ma'aikata ne. Su Isra'ila da Amerika suke aiki, ba sa so kan al'umma musulmi ya haɗu. Shi yasa wannan ɓangare in abu mara daɗi ya same su sai su sun yi murna, in na farin ciki ya same su kuma ce suna baƙin ciki, eh ai dai za a yi kaza nan gaba, ba gidan gidan ba mai. To duk wannan ɗabi'u ne na banza, na mutanen banza. To wannan kulhu da makaranta ita ma su ma Allah ya sa ta yi musu amfani, su koyi kyawawan ɗabi'u irin na sauran al'umma, su daina hauragiya da zagin. Kaga mutum dattijo dattijo yanzu kawai irin Shehu Ibrahim Inyass, Shehu Tijjani, kaji mutum yana kama bakin sa wai ce ba ma shi ba, kaza kazan wani, kaza kazan wani. Ya za ka dan fara wannan mutumin cewa yana wakiltar manzon Allah ne? Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati. Yanzu muka karanta manzon Allah ya ce da kafirai, wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. To da haka ake da'awa in dai annaban kake wakilta. To mu karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah da mu da su, Allah ya kare mu daga sharrin harshe. Allah ya sa su kame kassi wa manzon Allah ganganci. Haga akwai wanda gani ma yana ce ai shi ma wai Sharif Rabiu Usman din ai ƙarya ne, ba ma sharifi ba ne. To kaga wannan kuma kaga mutum shi da Allah ko yawwa, idan an je lahira ko da ya ce kul yajma'u bainana ko rabbuna summa yaftahu bainana bil haqqi huwal fattahul alim. Ai Allah zai hada kowa da kowa. Ai ba nan ne ake tantance ba. Shi annabi an je lahira za ka ga ma ƴaƴansa masoya masa ila zara ta tsince balantane ƴaƴa. To ka dai irin wannan arubta din harka ce ta faɗa wuta. To Allah ya sa mutane su kame kasi haukata kunnan da aka saba yi na su ƴan uwanmu ahli sunna. Allah ta'ala ya gyara musu harshen su, domin hayaniyar da ake tana nisanta wanda ba musulmi ba ga zuwa shiga musulunci, suna cewa duk hauragiya muke yi. An lura? To makaranta qul huwallahu uku da bismillah. Bismillah Rahman qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta Fatiha kuma da ayatul kursi. Allah madaukakin sarki, muna roƙon afuwarka ga wannan ƴan uwa namu kuma shugabanni ƴaƴa na gidanka, cewa duk wani matsala na kabari, Allah dan daraja Annabi Muhammadu ka gwada musu su ƴaƴansa ne, ka gwada musu su hadimai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ba su mamaki a cikin kabari ta fuskacin rahamarka da jin kanka Allah. Ka sa kamar yadda muka faɗa kuma su ta fata saura su to duk masoyansu, ka sa su ta lissafa ɗaya bayan ɗaya Har sunan Uzairu Badamasi ce Allah ka gaggauta kawo shi shi ma ya ga wannan. Duk mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka sa su ta kiran suna ɗaya bayan ɗaya, mun san wannan mawaƙin annabi ne shi ma. A ce ai ma ga kwatas ɗin sa na sane, ya ce kai Allah ai maza aka kawo shi, yana shan wahala fa. Kai je yanzu tunubiya yayi ake ana wuce a kama waƙen 'yan siyasa a haƙura saboda can abin nan kudufu hadaniya ce ita duniya. Allah a gaggauta jawo kowa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجون من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. وللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفرهما وارحمهما واغسلهما بالماء والثلج ونقهما من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفرهما وارحمهما وارحمنا بعدهما. اللهم اغفرهما وارحمهما وارحمنا بعدهما. اللهم اغسلهما بالماء والثلج ونقهما من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد وآل محمد. إن شاء الله الله تعالى يبارك حقوري. الحمد لله.